Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Akwai taimakon magani da na taɓa bayarwa. Shi ma wannan taimako aƙalla zai kai wajen shekara. To kwatsam dama ana kira na akan maganin. An kira ni akan shi, gaskiya ban san iyaka ba. Kwatsam kawai jiya ina buɗe saƙo ta manhajar WhatsApp, sai na ji wata baiwa Allah ta turo da saƙo kamar haka. Malam, ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya biya buƙata, ya ji ƙan magabata. Malam, akwai taimakon da ka bayar na ƙarin ni'ima ga mata. Malam, ina so in shaida maka wannan haɗi yana yi. Wallahi yana yi, yana yi. Malam, na ba da taimakon nan ga mata ban san iyaka ba, kuma sun yi amfani da shi kuma sun gaya min yana yi. Saboda haka dan Allah, dan Allah malam, ka ƙara yin wannan bidiyon domin 'yan uwanmu mata. Sai ta gaya min abubuwan da abin ya ƙunsa, bidiyon, abubuwan da na faɗa. To wannan sai dai mu ta maimaita shi. Amma ni kaina na san na ba da bidiyo akan wannan. Na yi bidiyo akan wannan zai kai wajen uku ko huɗu in na tuna. Ga yadda haɗin yake, sai ki saurara da kyau. Musamman ga masu cewa ya za su yi, ya ma ka ce a yi, gaya mana yadda za mu yi. Wa alaikum salam. Okay. Masu cewa gaya mana yadda za a yi, ya ma za a yi, a kansu nake wannan magana. In dai abin da ake badawa yana da muhimmanci, to duk lokacin da aka faɗa abu saurarawa za ki. Ki tsaya ki ji, ki rubuta, ya amfane ki, ya amfani 'yan baya. Shi ne ribar. Abubuwa ne fa guda uku su na ce a haɗa. Na ce duk yadda kike samun bushewa ko ke ce ƙam, in Allah ya yarda kika yi wannan haɗin na sati 2, kwana 14, sai kin samu ni'ima a gabanki. Abin da na faɗa ke na wancan karan, kuma yanzu ma ga shi haka nake maimaitawa. Duk inda kika yi amfani da wannan haɗin na kwana 14, sati 2, ko mun bushewarki ko dattijuwa ce ki kika yi wannan, in dai kina da miji kuma kina son ki samu biyan buƙatar ki, za ki samu abin da kike so. Abubuwa ne masu sauƙi, ga su nan a kasuwa, ga su nan kuma ko ina za ku je ku same su. Abin da na ce a nema shi ne, saurare ni da kyau, ki aje yankan albasar, rage wutan murhun naki, ki saurare ni. Ki jijjiga yaron ki ya shiru, ki saurare ni. Kar ki kira ni ki ce in maimaita miki. Lemun zaƙi, lemu mai ɓawo wanda ake siyowa na zaƙi, shi na ce ki samu guda nawa? Guda biyar. Sai a matsa ruwan lemun zaƙin gaba ɗaya, a matse shi a cikin kofi. Kun ji ɗaya? Sai na ce a samu madara gwangwani ɗaya ta ruwa, kowace irin madara ce. In dai ta ruwa ce, gwangwani ɗaya ta yi. Sai ki juye a cikin wannan ruwan lemun zaƙi. Sai na uku na ce a samu zuma mai kyau. Mun gaya muku muna sai da zuma, ga ta nan mai kyau. Ku samu cokali ɗaya babba, ki zuba a cikin wannan ruwan na lemun zaƙi da madara. Sai na ce yaushe za a sha? Bayan la'asar sakaliya. In an ce bayan la'asar sakaliya shine irin ƙarfe 4:30 zuwa 5 bayan la'asar sakaliya kenan.
Sai ki kwankwaɗe da bismillah. Ki kwana 14 kina wannan. Na tabbatar muku cewa duk wadda ta yi wannan na kwana 14 bata ga ni'ima tana zuba a jikinta ba, sai na ce ta koma gefe ta tema Annabi salati, ta istighfari, ta samu jarabawa. Abin da na faɗa kenan a wancan karon, yanzu kuma haka ne maimaita. Ina kalma da kalma, ko da zan ƙara wasu 'yan kalmomi ba a rasa ba. Saboda haka ki je ki gwada, kuma idan kin gwada kika ga yayi, musamman in ba ke kaɗai bace wajen mijinki, ki yi ƙoƙari ki gaya ma 'yan uwanki, kishiyoyinki, abokanan zamanki su ma su yi. Domin ki taimaka ma kanki, ki taimaka ma mijin. Wannan haɗin ba ke kaɗai zai amfanar ba, har mijinki sai ya amfanar da shi. Kawai babban buri na ni ku yi min addu'a. Allah ya ba ku ikon gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.